To fa, Rarara ya ba wa Ibrahim Shah Rukh Khan kyautar dala 1,000. Baban nan ya yi magana a kan fim ɗin Mansura Isa da take yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ibrahim Shah Rukh Khan, ya fito yana jinjina shugaban mawaƙan Najeriya, ko kuma dai in ce shugaban mawaƙan 'yan siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara, inda ya fara da cewa fa alhamdulillah, alhamdulillah, Dauda Kahutu Rarara ya masa wata gagarumar kyauta, inda ya bashi dala har kimanin dala 1,000, inda ya ce gashi nan dai za a yi wasu abubuwan dai a wajen bikin. Sannan ya ƙara da cewa ba kaɗai Dauda Kahutu Rarara ba ne ba ya bashi wannan kyauta, akwai mutane da yawa wanda ya bashi ma miliyan 1 da kuma dai wasu abubuwan. Sannan ya ƙara gode wa manya-manyan celebrities na TikTok da kuma dai na Kannywood irin su Maryam Sita da kuma Rashida Mai Sa'a, inda ya musu godiya akan cewar su ma dai sun yi ƙoƙari a wajen bikin. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku da idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dala 1,000, Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, Mr. President, jagora ƙarƙashin ƙasar Hausa, inda a waƙa ne shine shugaban ƙasar mawaƙa. Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya bani dala 1,000 a gurin dinner ta, kuma kowa ya shaida. Allah saka masa da alheri. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara masa godiya, in ƙara masa jinjina. Yayi ya ƙara yi, yayi ya ƙara yi. Allah ka saka Ciyaman Dauda Kahutu Rarara. Na ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin shi. Allah ƙara annabi daraja. Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, shugaban ƙasar mawaƙa na Najeriya gaba ɗaya, Allah saka maka alheri. Na gode, na gode. Tare da jagora babban ɗan gidansa Alhaji Aminu Afandad, babban manaja, Allah saka masa da alheri. Aminu Afandad, na gode, na gode. Tare da Alhikima, babban ɗan gidansa, jagora a cikin tafiyar Ciyaman Dauda Kahutu Rarara a kamfanin sa, na gode. Tare da dukkan al'ummar Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, tun da kan security sa zuwa iyalinsa, 'ya'yansa, Allah saka da alheri. Ni akwai kyakkyawar alaƙa ga mai gidana Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, ɓacin ta gida ba wanda ya san wannan alaƙar. To akwai alaƙa wanda duk ayyukansa ni yake baiwa yau sama da shekara nawa. Duk wani aiki ya tashi na decoration, na kayan sound, duk ni ake kira MC, da wanda ma ba na saurara kusa da shi duk sa yake a kira ni. To Allah saka masa da alheri. Aminu Afanda, na godiya. Zan yi amfani da wannan dama kuma in godewa Baba Yarima Ya Kamata Rice, wani babban kamfani ne wanda ni nake musu talla, kuma mai gidana ne Baba Yarima Katsina Ya Kamata Rice. Ina musu godiya, ya ban naira miliyan 1, Allah saka masa da alheri. Sannan ina yau babban jagoran nan basarake da garin Zazzau, wanda ya tattaki har wajen kwana 4 ya zo saboda taron masoya annabi, amma ya zo dinner, ya zo bal, ya zo kamu. Gobe ne za mu taron masoya annabin, masa godiya, a masa jinjina a matsayinsa na basarake wanda kowa ya gan shi, makaman Zazzau. Allah saka da alheri. Ya ba da kuɗi jiya, ya ba da kuɗi ranar kamu. Sannan Alhaji Adamu Abu, sai kuma kwamishina Alhaji Bashir, wanda ya zo tun daga garin Jos, ya dawo daga aikin hajji ya tsaya a bikin, shi ma ya bani dala 100. Allah saka da alheri. Ina godiya Mansura Isa Momee Gombe, Rashida Adamu Abdullahi, babbar aminiya ta, ina mata godiya, Allah saka da alheri, da dukkan wanda suka sa kuɗi a wannan gurin, tare da Hajiya Maryam Sita, Allah saka da alheri, da dukkan wanda ya halarci gurin. Ba abin da zan yi godiya ta musamman musamman ma ga abokanan sana'ata wanda suka halarci gurin, tare da dangin amarya da dangina da yan uwana da wanda suka zo daga Maiduguri, duk ina musu godiya ta musamman, Allah saka da alheri. Na yi amfani da wannan dama nuna farin ciki na akan abin da aka yi min, har aka bani gudunmawa, banda gudunmawar ɓoye, banda kuma masu event center, abokanan sana'ata, da oga kulle da ya kawo screen ma kyauta. Bari ga wannan dala, ita ce wanda Rabul Bashir na Jos ya bani, Allah saka masa da alheri. Bari ga dala 1,000 da ciyaman ya bani, ƙirga muku tabbatar: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Dala 1,000 ciyaman Dauda ya bayar, Allah saka masa da alheri. Irin gudunmuwar da ake ta yi, ake ta bani, alfarman manzon Allah nake ƙara cin arzikin annabi. Ni kullum na ƙara trust, na ƙara yadda Allah ka san zuciyata. Duk abin da ake mun wala ana mun saboda manzon Allah ne. Duk abin da ake mun saboda manzon Allah ne. Kuma duk abin da aka yi wannan nagode, amma ba na kallon shi. Na fi ƙaunar Wannan abin da ke zuciyata na ƙaunar manzon Allah, kuma ban taɓa roƙar kuɗi ko wani abu, ni annabi nake roƙo. Annabi yana zuwa min da lafiya da ji da gani da dukkan sutura. Allah ne mun sani da shi. Allah ka ƙara annabi daraja. Allah, na ci arzikin annabi, ban san iya arzikin da nake ci ba. Annabin da nake ta faɗa a baki, wasu suke ce a baki ne. Duk inda Allah ya baka annabi, ka gode masa. Annabi ya fi ƙarfin baki, ya fi ƙarfin zuciya, ya fi ƙarfin aikace, ya fi ƙarfin dukkan wata hidima. Ka so annabi ka tsira, ka so annabi ya tsira. Duk abin da muke so a duniya Allah sai mana. Ni a zahiri nake ganin hidimar manzon Allah na, wallahi Allah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine baban nan ya yi magana akan fim ɗin da Mansura Isa take yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato baban nan, ya fito yana magana akan wannan babbar celebrity ɗin nan, wato Mansura Isa, tsohuwar mata a gidan Sani Musa Danja. Inda baban nan yake magana akan cewar fa a gaskiya fim ɗin da Mansura Isa take yi ya fara wuce ƙa'ida, domin kuwa tsarin addinin Musulunci fa wannan fim ya saba ƙa'ida, domin kuwa suna yin abubuwa yanda ka san an yi aure, to kuma fa ba aure bane, fim ne. To shine fa dalilin ma da yasa ya fito don ya faɗakar da mutane, sannan kuma ya faɗakar da ita. Sannan ya ƙara da cewa fa Mansura Isa ya kamata ta dinga duba baya, domin kuwa fa yanzu tana da babbar 'ya da kuma dai 'ya'yanta maza, cewar baban nan, inda ya ce gaskiya fa in za ta tsaya ta gyara rayuwarta, ta tsaya ta gyara rayuwarta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyo ku ga dai idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mansura Isa, idan ɗaukaka ce, babu wata ɗaukaka da za ki samu a yanzu a masana'antar Kannywood wanda baki samu a baya ba. Haka zalika idan kuɗi ne arziki, babu wani kuɗi da baki samu a baya ba wanda za ki nema a yanzu. Domin idan aka yi magana za ki iya cewa sana'a kike yi, wallahi kina da hanyar da kike neman kuɗi. Wannan shigowa da kika yi Kannywood a yanzu bayan kin fito daga gidan mijinki, wato Sani Danja, baki tunani ba, baki nazari ba. A ba mamaki wasu za su iya cewa me yasa ba zan gaya, ba zan nemi numban ki da faɗa miki ba. Ba ni da mu'amala da ke, ban san inda zan samu numban ki ba. Kuma ina mai wato magiya, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo, da Allah a min sharing saboda ya je ga ita Mansura Isa. Mansura Isa, ki sani fa, duk da ma da ke ba Bahaushiya bace, amma a cikin Hausawa kika taso. Kin fito daga gidan mijinki, wato Sani Danja, wanda jarumi ne a masana'antar Kannywood. Sannan kuma yanzu kin sake zuwa kin fara yin harkar fim. Ki sani ke uwa ce, ko ba komai, ko da a ce kin yi haka ne, ba mamaki dan ki bakanta min rai, dan da ku mata kuna iya yin komai. Maybe kun rabu, kina so ki bakanta mar, zaki iya shigowa harkar. To amma ki sani akwai haihuwa tsakanin ku, akwai 'ya'ya. Harkar fim, ba wai ina nufin harkar fim haramun ne ko kuma a'a ya mace ba daidai ba ne ta yi harkar fim, sana'a ce mai kyau. To amma yanzu duk wanda za ku yi fim da shi, yanzu ba kun yi wani fim da Momo ba, wani fim me Juda ko me, Momo abokin Sani Danja ne. Momo sana'a yake yi. Dan kun yi fim da shi Momo, ni yanzu in ni ne Momo, wallahi ba zan yi fim da ke ba. Saboda me? Saboda Sani Danjan zan kalla. Akwai abin da mutane ne za su dubi abin upside down, ba wai kuɗin ba, a'a, al'umma a ya mutane za su kalli al'amarin. Ki fahimce ni? So ya kamata a ce ko yaya ki danne zuciyarki. Idan ba za ki koma gidan mijinki ba, to ki kau da kanki, ki haƙura da harkar fim ɗin. Saboda ba zan manta ba, a lokacin da Ahmad S Nuhu marigayi ya rasu, matarsa Hafsat Shehu ake cewa, ta yi niyan dawowa harkar fim. Ali Nuhu ya hana ta, ba don komai ba saboda akwai maganganu, akwai abubuwa da za su riƙa tafiya suna dawowa. So da kin haƙura da harkar da yafi. Secondly, Adam A Zango kwanakin baya da ya fusata ya yi wasu maganganu, ban ga laifinsa ba. Matarsa, shi ya saki mata, ya saki matarsa, an ɗauke ta an sa ta a fim, aka fara saka ta a fina-finai, which is ba daidai ba ne. Idan kuna alaƙa mai kyau, kai ko ba ku alaƙa mai kyau da Adam A Zango, tunda shi ma jarumi ne kuma babba ne a masana'antar, bai kamata a ɗauki matarsa a sa ta a fim ba.
Wanda zai iya mai da ita. Yanzu ke da kika dawo harkar fim, Mansura Isa, Sani Danja mijinki ne, zai iya dawo da ke. Kuma koda ba zai dawo da ke ba, ke kina ganin idan yana kallon ki a fim, yana kallon ki kina shooting fim, dan Allah ya zai ji a zuciyarsa? Ƴaƴan da suke tsakaninku ya za su yi feeling, ya za su ji? Ƴan uwan shi, shi Sani Danja, 'yan uwan shi idan suna kallon ki a fina-finai, ya za su ɗauki abin? Ku fahimce ni fa, ba wai ina nufin fim babu kyau ba ne ko wani abu. A'a, ke ɗin mace ce, career ki zaki duba. Idan namiji ne ba wani abu ai. Duk da ma dai wasu mentalitin wasu matan 'yan boko jahilai, wai what man can do, woman can do better. Ƙarya ne wallahi. Ki yi nazari, ki yi nazari, Mansura Isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Ibrahim Sharukan ya ce Dauda Kahutu Rarara ya ba shi kyautar dala 1,000 bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren MC ɗin nan, wato Ibrahim Sharukan, ya fito yana yi wa godiya ko kuma dai yana miƙa saƙon godiyarsa ga Dauda Kahutu Rarara, inda ke cewa alhamdulillah, alhamdulillah, Dauda Kahutu Rarara ya masa abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba, domin koya masa kyautar dala 1,000, inda ya ce ba kowa ne zai taɓa masa wannan abu ba. Sannan ya ƙara da cewa ba kaɗai Dauda Kahutu Rarara ba ne suka ba shi wannan kyauta, akwai mutane da yawa da suka ba shi wasu kyaututtukan. Sannan ya ƙara gode wa manya-manyan celebrities ɗin Kannywood mata, inda ya ce ba zai taɓa mantawa da Maryam Sita ba da kuma Rashida Mai Sa wasa, cewar Ibrahim Sharukan. Sannan kun ji cewa baban nan ya yi magana a kan fim ɗin da Mansura Isa take yi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato baban nan, ya fito ya yi magana akan wannan shahararriyar celebrity ɗin nan, wato Mansura Isa, tsohuwar mata a gidan Sani Musa Danja, inda a kwanakin baya kowa dai ya sani Mansura Isa tana wa shirya wani fim mai suna Joda. To akan fim ɗin nan ne fa baban ne ya fito yake magana akan cewar fa gaskiya fa Mansura Isa fim ɗin nan yana wuce ka'ida, domin kuwa tsarin addinin Musulunci abubuwan da suke yi da ita da Aminu Sharif Momo fa ya fara yin yawa. Sannan ya ƙara da cewa fa ya kamata fa yanzu Mansura Isa ta dinga duba baya, domin kuwa yanzu fa tana da 'ya'yaye a ciki ma har da babbar 'ya. To don haka fa ya kamata ta zo ta riƙe 'ya'yanta ta bar harkar Kannywood. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.